Ina jin ka, Faisal.
To, na je na samu matsala ne da tsakanina da ni da mai ɗakina. Shi ne abin na yi tunanin cewa ba wani abu ne wani zafi ba, a ita ta ɗauki abin da zafi. Kawai sai ta kama hanya sai ta tafi gida. To da ta tafi gidan nan, ina tunanin za ta dawo a ranan, a gari ya waye ba ta dawo ba, su kuma ba su turo su ji menene Ummul aba'isin ɗan abin da ya sa ta dawo gida ba. Shine to da gari ya waye na tashi na je. To na sami mahaifinta, nake gaya masa cewa na zo ne akan maganar wance, mun ɗan samu saɓani ne da ita, shine nake so ta koma. Sai yake cewa ai ba za ta dawo gidana ba, abin da yake so kawai da ni ba yarsa takardar ta kawai, ba za ta dawo gidana ba, rabu da ita, ba ta takardar ta kawai, in ta rubuta takardar ta kawo mata.
To amma shi in banda abin bawan Allah nan, ai wa yake fatan aure da raba? Amma Faisal, ka san shi an ce ruwa baya tsami banza.
Na'am.
Shin kai me ya haɗa ka da wannan yarinya da har ta koma gida har mahaifinta yake cewa ka ba ta takarda? Ka gaya min gaskiyar abin da faru sai in gaya zan shawo kan al'amarin.
To, kawo zuwa nan na tarar da tana wani abu wanda bai kamata ta yi ba, sai na yi mata magana cikin nasiha. Sai nake cewa wannan abin da kike ba daidai ba ne. To wannan maganar sai ya sosa mata rai, tunda ni ban ɗauki maganar nan a zai iya ɓata mata rai. Kawai inda take hawa ba ta nan take sauka ba, tana faɗan wannan maganar, ta faɗi wannan maganar, ta faɗi wannan maganar. Na yi shiru na rabu da ita. Ƙarewa ma sai na fita na bar mata gida. To da na dawo sai na tarar da bata na yi tunanin gidansu ta tafi dama, in an ji menene wani maraba isan ɗin za su dawo da ita. To sai ba su dawo da ita ba. Na je kuma akan maganar shi kuma mahaifinta yake gaya min wannan maganar cewa ba za ta dawo gida.
Na san halin matan wannan zamani. Ko da ke ba ma matan kaɗai ba ne ba, har da mu kanmu. Yanzu a wannan rayuwar ba wanda yake son ka ce masa kana cewa mutum gyara, to sai ga kamar ko renin hankali ne ko kai kafin su menene dai haka, sai ka ga yana ya zama fitina. To amma ina ganin tun da ka gaya mani zan yi ƙoƙari in samu mahaifin yarinya. Zan same shi sai mu gaya za a yi a ba da haƙuri akan wannan abubuwa, a dawo a haƙura da juna, a cika da zama. Saboda haka duk abin da muka yi ko ka dawo ko kuma in ma na ji ka turu zan sa a nemo ka.
Kenan ka.
Yawwa, sai ka ji yanda muka yi da shi.
Kenan ka. Na gode.
Allah ya huta lafiya.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali.
Alhaji Hassan. Kwana biyu.
Wallahi tallahi.
To Ubangiji Allah ya jagora.
Amin saboda annabi Muhammad.
Masha Allah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
To madalla.
Wato abin da yake faruwa, magana ce akan wayannan yaran Faisal da yarinyar wajenka.
Na na.
To ni dai na gaya mai tun muna yara muka taso zaman lafiya, kuma harkar nan gani nake harkar ta gida.
Na na.
Amma ya ce an ɗan samu saɓani ta dawo gida, kuma ko da ta dawo gida kai ka ce ba za ta koma ba, ƙarshe ma ka ce a rubuta takarda a bata. Na ce to me zafi haka? Ai ba a so aure ya mutu ba.
Amma abin da nake mamaki, ya gaya maka hakikanin abin da yake faruwa kuwa?
To ni dai ya gaya mun, ya ce magana ce ta gyara akan mu'amalar da suke. To daga gyara sai ranta ya ɓaci, sai ta dawo gida.
Wato gaskiya fi sabilillahi, idan haka ya gaya maka, wato automatically, categorically, idan za ka karkasa abin ba shi da gaskiya. Kai dai ka sani kafin a yi auren nan sai da muka amince, ya amince, kowa ya amince cewar yarinyar nan za ta ci gaba da karatu.
Sosai.
Bayan sun yi auren nan an ɗan tafi zuwa na wani lokaci ce bai yadda ba. Aka kai ruwa rana dai, ƙarshe dai aka yanke cewar ta ci gaba. Aka amince, na amince, shi kuma suka amince. Amma very much unfortunate, sai gashi kuma bayan ta tafi makaranta, duk lokacin ta makaranta kuma da gayyato wa'insu mata zuwa ɗakin ta na aure, ɗakin matarsa. Very much unfortunate.
Faisal ɗin?
I'm telling you. I am telling you. Da red handed aka kama shi, an kama shi red handed. To shi yasa na ce Whether he like it or not, he must divorce her. Dole ya sake ta. Dole ya sake ta. Ya mata uku a rabu ko ta maka masa. Inda gidan da manya Allah na tu ai sai ai mata fada. Ai masa fada wannan yaro dinga gayyato wani kuma
A kana ji?
Sai su ga wallahi tallahi.
Ba komai, zan san yanda zan yi. Mutum maganar manya kuma duk bata taso, zan san yanda zan yi.
In gidan da manya ai ya dace a ce ai masa fada. Eh? Amma gida ba manya shikenan sai abin da ya ga dama zai. To dole sai suke ta wallahi. Ha?
Yau kawo. Sa an dace. Yau za ta dawo ko an jima?
Faisal. Faisal. Kai Faisal. Ban san ban da mutunci ban da kima idan ka ba sai yanzu. Ni za ka zo ka yi rufa-rufa? Ka jefa ni a cikin harkar da mutunci na zan je in zubar da girma na? Ka san cewar irin wannan ɗabi'ar kake za ka zo ka sani a cikin wannan maganar? To ai ba wani mutum wanda yake da hankali da zai bar yarsa a wajen kana irin wannan abu. Yarinya an ta tafi makaranta sai ka fake da tafiyar ta makaranta ka riƙa kawo matan banza cikin gidanka. Yanzu me amfani irin wannan abu? To bari in gaya maka, wallahi tallahi idan da na san wannan maganar ba abin da yasa ke cikin wannan lamarin naka. Idan da na san wannan maganar haka take ba abin da yasa shiga cikin maganar ka. Kuma ni ina son in gaya maka, yarinya ni ma na ba su goyon baya kar ta dawo. Tunda kai ba ka da
Yanzu kawun ka ce ka za'a mu hannunka a cikin sabgata, ina zan shiga? Ai duk garin nan bani da wanda ya wuce ka. Iyayena sun rasu, kai ne kuma jinin su, ni ma jinin ka ne, ya za ka yi da ni kawo? Dan Allah ai haƙuri.
Ni mahaukaci ne ko wani lamari zan shiga naka? Ai duk abin da ba kima ba girma ba mutunci ba addini a ciki naka da ka ɗauko mai amfanin a ciki? Sai ka tafi yaran da kake kaiwa gidan sai ka duba wace ce za ka koma ka zauna da ita a cikin gida, tunda kai ba ka san girma ba, kai ba ka san daga ina ka fito ba. Kana nema ka zo mana da mutunci, kana nema ka zo mana da zo mana da darajar gida. A cikin wa taɓa gani ka ji labarin yana kan irin wannan abin an ƙi haƙuri, in ka ƙara cewa an yi haƙuri sai in daɗe ka wallahi. Muna zaman zaman lafiya kawai zaka zo ka ɗauko mana magana da zaka zo ka ja mana zaki a
Dan Allah ka kawo kawo.
Iyali Mara kishin iyali mai zaluntar iyali.
Wallahi ni na jama kaina wallahi. Wallahi ni na jama kaina. Yanzu ya ce ba za ta dawo ba, kaga na ma tura shi shi ma kaga ba a cimma biyan buƙata. Yanzu wanda nake kawon ya za in zo da su a matsayin matan aure, matan aure alhalin duk na riga.
Dan Allah bar da zalunci. Haƙƙin Allah ku sauke kar da ku faɗa a wulaƙanci.
Salam ba Faisal, sannu ba ina gajiya, lafiya da ba sai ka tashi ka san dora ya wuce. Magana yarinya nan kudu ka sake ta.
An dawo da ita?
Ba dawo ba, ba ma ta dawo ba. Wallahi sai ka sake ta uba ko uban ka Northern Najeriya. Wallahi sai ka sake wannan yarinya right now sai ka sake.
Baba, me ya zafi haka?
Ban hakura ba tunda ba kai ba dan mutunci ba ne. Mu ko mutunci ke muka gada. Mutunci muka gada mu. Mu ne kai mu ne fa asalin Kano. Ka san duka wuya? To jikan sarkin ƙofar duka wuya ni jikan sa ne idan ba ka sake ta ba sai na karya ta wurin nan ba in ga uban da ya iyo ma gindi a duniya.
Yi haƙuri baba.
Wallahi.
Abin da za ka yi min ba maka da darajar ka haka ba zan iya ma ba ko ma mugun kallo ka haƙuri dai.
Ni kuma kallon mana amma sai ka sake ta wallahi.
Za mu iya sasantawa.
Ba wani sasantawa.
Ina so na fa ga kanta ba ta san.
Dadi, ba na son shi. Ni ba na son shi.
Ba ta san ka kwata kwata. Right now sai ka sake ta wallahi.
Ba dai ina son ba kuma a son zuciya ta ba baba. Na sake ta sake ta.
Me shi biyu?
Maslaha nake duba.
Yau masana banza masana wofi. Allah sai ka sake sai ka mutu.
Am iya daidaitawa ta dawo gida.
Ba ma ta ba kwata kwata.
Tunani na za a iya sasantawa.
Babu babu, no going back. Ka sake ta uku.
Na ƙara maka ɗaya zama ɗaya kenan ba.
Me ci ɗayan to?
Ai haƙuri kila za a sasanta a ba.
Kwata kwata ba kwamitin da ka mata biyu. Ba na san ba aure a tsakaninku shikenan ba.
Ya miki saki. There is no more marriage between you and him. Da me? Bana sai jima. Sai jima sai gurin wa. Ba ta ba mu har baka bace ka saki ta ba. Dan uwarka. Dan kikiya. Muje.
Wallahi dole aka yi mun ba a san raina wallahi ni da ne kusan nan ba Allah ya gani wallahi tilasta mun aka.
Wato, Ummi, ina baki labari ai. Ai da tuni ma bana da tuni na yi tafiya ai.
Ina za ka tafi ne?
Zan je Germany, daga can kuma zan wuce America. Kin san dalili ba da yasa ban tafi ba?
Me ya faru ne?
Har na gama screening, na gama komai a international, na ɗauki traveling bag ɗina za a samu ita a jirgi, sai na ga jirgin yana hayaki. So kin san bai kamata a ce na tashi jirgi yana hayaki idan aka tafi sararin samaniya, but ban san me zai faru ba. Shine ban je ba. That is the reason why. Sun shigo, sun shigo. Wasu saƙonni ne aka turo mu daga America.
To bawan Allah, da kaje kici da jirgin yana hayaki, da sai ku tsaya su yi muku ringi. Shi inji idan yana hayaki, ai ringi ake yi. Makarecin banza, makarecin.
Oh my God,
Yanzu kai ne zaka ce ka je airport wai jirgi yana hayaki? Ina wani jirgi ne ke hayaki? Gaya min a cikin jiragen da suke hayaki a duniya, gaya min.
No, no, let me finish. Ai idan jirgi yana hayaki a sama, ai baka san me zai faru ba.
Eh, ya Ya ci ubansa hayaki.
Shine dalilin da yasa ma ban tafi.
Sake ninka. Sake ninka.
Oh my God.
In ka kare zan maka iyo.
I'm very sorry, Dad.
Zan maka iyo. Sake ninka. Ne cici. Ke ciki na.
Wallahi ba ƙarya nake yi.
Ai kuma haka jika.
Ka san dalilin da yasa ban
Yau ta ka nayi. Idan na ƙara ganin ka bar gidan nan, ka zo gurin yarinyar ka ne mata ƙarya, wallahi sai na karya ka. Sake ninka. Ka kare sai ne maka iyo. Allah wallahi. Ah, sake. Ka ji kiki wani wai haƙi jirgi na haƙi. To jirgi ne ke haƙi. Arik iya nake hayaƙi. Ko masa iya. Ko dan kabo. To ko ne wanda ke ko wanda ke.
Ummi, ni fa wannan al'amari yana damuna wallahi. Ko me yasa Alhaji, wato babanke, yake koran miki samari a ƙofar gida, ba daman ki zance sai daga koran miki su? Ni fa wannan abu na damuna. Amma dai ki haƙuri.
Ban san dalilin da yasa yake koran min samari ba, gashi har ƙawaye na sun fara yin min gorin cewa babana yana koran min samari.
To ki haƙuri. Shi komai lokaci ne. Idan Allah ya kawo lokacin za ki ga ya daina faɗan Allah ya baki mijin za ki aura. Ki haƙuri, kin ji?
Kuma ko za ki tambaye shi dalilin da yasa yake koran min samari na ne?
To, zan tambaye shi. Amma dai ki yi haƙuri, kin ji ko? Amma dai Allah shiga lamarin na. Ki haƙuri.
Ai na jima ina yawan ganin tawarki, kuma bai kamata na tsaye da ke akan hanya ba. Shi yasa na biyo ki har gida, kuma ina fatan zan samu karɓuwa kamar yadda ni kika samu karɓuwa a tawa zuciyar.
To ka san ita rayuwa, duk wanda ya zo ya nuna yana son albarka, babu yadda za a yi ka wulaƙanta shi saboda
Gaskiya.
To amma ita zuciya a koda yaushe akwai abin da take so.
Babu komai. An Allah dama dai ka samu karɓuwar shine dama buƙatar ka, to kuma ka samu. Ai kin ga
A wannan ba. Guga zai kai mana ko shara zai zubar?
To a taƙaice dai Hajiya, gurin ta na zo, masoyinta ne.
Ma A'a wallahi da sake.
Masoyinta.
A haka? A haka ne kake masoyinta? A yadda kake nan? Ke. Shiga gida. Na ce ki shiga gida. Kai malam, bari ka cin gaya maka. Ruwa ba sa'an kwando ba ne. Yawwa. Shi ma duk wanda ya ga matar aurensa ai ya san kalan matarsa. To bari ka cin gaya maka. Billahi lazi daga yau rana mai kamar ta yau kar kuma ganin ka a nan area. Mu neman inda za mu huta muke yi. Ba za a nemo lalura kamar ka ka zo ka ce mun kana son yata ba. Yarinya son kowa kin wanda ya rasa. Farar ya takalmin cikin gari mai tsada ka wanko kafa duk faso ka zo ka ce wa ita kake so, wallahi ba zai yi.
Ai na ga Hajiya, wanda ya kamata ai dama mace ta samu ta zauna ba dai ci da sha ba da sutura ba.
A kodan haka yadda kake kafa duk faso, shi yadda ka nemo wasu balayen roba ina jin zubarwa ma aka yi ka tsunto. Ga hanya nan malam.
Allah ba mu sa'a.
Ma yarinyar nan ta cuce ki. Ki rasa wanda za ki ɗauko min sai wannan konan da? Bai kama da an darwa ya kasa to Qur'ani ba zai yi ba. Ni da nake neman ita zan huta. In ci da cokali in sha da kwalba sai a ɗauko min lalura. Ci mutum kamar ya taso daga gidan aski. Ina za mu kai ka? Kai ka kunni ta. Wallahi ba zai yi ba. Ke ma kuma zan same ki.
Alhaji, magana nake so za mu yi da kai. Wai me yasa ne dan Allah idan yarinyar tana zance a ƙofar gida, idan samarinta suka zo kake kore mata su?
Wato kina bani mamaki. Duk wanda zai zo wurin wannan yarinya idan bai daidai da ra'ayina ba, dole in salame shi ko ɗan waye.
Jika ta za mu yi to Alhaji mu sha.
Ku jika ku sha.
Yarinyar nan ba ganin da ta girma, idan ba aka shigo gidan nan nan gaba za a kasa tantance wace ce uwar wace ce yar ita.
Ku kuke ganin nan? Na yi shiga duniya, na shiga cikin Faransawa, na shiga cikin Turawa, na shiga cikin Larabawa, na shiga cikin mutanen Indonesia, duk na ga yadda suke abubuwansu. Su dan yarinya ta zama gandame mai tsakanin su, su ba in dai baki ba budurwa bace ke, dole a zaɓa miki miji. To ni wannan tsarin nake so na ɗauko shi zan bi kuma.
To a gaskiyar magana ka bar yarinyar ta riƙa zance. Tunda ka gane ba kai zaka zauna mata ba, kuma ba kai zaka zaba mata miji ba. Ita za zaɓi muradin ranta, muradin zuciyarta.
Ba na son in sai da akuya ta kuma ta dawo tana gwaguyan min danga.
Haka kace?
Eh.
Allah kyauta, Allah ba ta nagari.
Wato kuma
Sirikata ce.
Abin da nake so da ke ba, mu zauna mu yi magana ta fahimtar juna, saboda ni ba ɓata lokaci na zo ba, na fito da gaske ina so in aure ki.
To gashi kuma Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. Daɗewa da rasuwa ba
Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah Ubangiji ya mishi rahama. Amma ai shin kina da mahaifiya?
Tashi tashi zaune. Kai mun mai gida. Wannan gaisuwar duk ba za ta samu ba. Barka.
An wuni lafiya.
Ke, zo ki wuce. Ke so, shi ka zo da kamala. Ka san halin yara. Dara ce da su.
Subhanallah.
Abin da ta
Muhimmanci idan kin zo da mahaifinki saboda mu gana, mu yi magana ta fahimtar juna.
An riga an ba da ita kai har an ba su ka rana. Duk abin da za ta gaya ma cutar ka za ta yi.
Ai da na ba na so in yi nema cikin nema. Domin babu kyau.
Haramun.
Tunda Allah Ubangiji ya san an ba da ita, Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri.
Gaskiya ce. Dan yadin ka ba ne bai ishe ka ba ka zo ka gaya mana mai karo karo a sai. Ka ɗebo gemu kamar dan taure ka zo za ka cika min ita da wa'azi ko? Qala Allahu qala Rasul. Sai dai in rinka rufe kaina ina kai mutunta da abinci ta wuri ustazu. Baba da ita dai kuma ba za ba. Ka ɗebo ustazu ci za ka zo ka cika ta da ƙala Allahu qala Rasul. Ko? Banda masu dan gemu banda kalan mota. Allah ya yarda sai ƙiƙi na ya cika. Haka kawai. Daga mara lafiya sai mai lalura sai mai gemu.
Sirikata ce, halin ta san ba.
Daura, Wai ya magana kuɗi ba kwanaki kake min magana ta
Na'am. Wa nake ta wannan nan? Ai ni gaba ɗaya na fita sabgar. Na fuskanta da ita uwar da ita ‘yar dukkan masoyan kuɗi ne. Kawai su kuɗi ne a ransu, da haka kawai su na ga kawai abin ɓata lokaci na nake kuma zan zubar da mutunci na ma a gun nasu. Kawai sa na rabu da su.
Amma bai kamata ka sare tun a wannan lokacin. Kada ka karya mana. Haba, namiji ne fa kai.
To duk mutanen da suka sa harkar kuɗi a ransu ba sai ka haƙura ka zuba ikon Allah ido ba. Ni yanzu fa na ma haƙura gaba ɗaya. Zan zauna sai na yi kuɗin sai na ci gaba da zuwa gun kowacce ce. Yanzu za ka ga an kawai shi.
Wato sai sanda kai kuɗi sannan za ka dawo sai ka ci gaba da neman ta. Gaskiya ka zo da magana. Amma dai ka yi saurin sarewa mutum.
Ai ja da baya ga rago an ce ba tsoro ba ne, yawwa ƙara shirin yaƙi.
Yanzu to ni kaga yanzu gashi kai ka ji na, kai kuma yanzu to ina ka dosa? Ya hanni na je na ja baya kuma.
Ba ka san yanzu karatu nake sai na gama karatu. Ka gane, idan na gama karatu na san aikin zai samu, kawai sai in samu wata ta gefe guda da ita.
Yanzu dai kenan kaga mun raba, kuma garinka daban nawa daban kenan. Ni zan jira sai na yi kuɗi, kai kuma ka jira sai ka gama karatu.
To Allah ya mana jagora. Ka san lamarin rayuwa yanzu. Matan da yanzu fa sai me na sai a
Kai?
Sai a hankali, sai ka tsaya ka tsaye ka tantance. Saboda in dai kana son nutsuwa da kwanciyar hankali bayan kai aure, to sai to a gani ina karatu, ina karatun shi. Kaga wala Allah idan na gama karatu ba mamaki aiki zai samu. Kaga kafin nan ne nazarin su na yi.
Eh, ka
Nan ka yi gama karatun su yanzu.
Na kuɗi. Yawa jira nake kawai shi.
Ba komai, Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya ba da sa'a, Allah sa mu dace.
Allah ya mana jagora. Yanzu ma ha gani karatun zan tafi.
Eh? To Allah ya ba da sa'a.
Course ɗin. In yi nasu, in yi na makaranta.
Abin da ake ciki kuma ba mun haɗu.
To ba ku.
Ka ji ni ko na ji ka. Kenan. Ma fa garin gashi ana ta wannan iskar. Daga nan sai kaga hadari, bari na je na cire shanyan nan. Da ranar.
Sirka ta ce halin ta san ba shi da kyawu.
Ya kwana biyu. Ina ta Allah Allah na ce ya kamata. Ai kin ganin nan ni buri na. Kullum in ga mutumin da yake cikin loko na fito da shi.
Gani.
To ai kin san rayuwa tana buƙatar nishaɗi da jin daɗi. To ni kuma burina duk lokacin kin gani nan in aka je ma wasu yankuna ko ta Najeriya, duk wanda ya gani in ya sani cewa yake Allah ya sa ka ji daɗi. Na ji daɗin, Allah ya jiyar da ni daɗin, to shine ni ma na zo in jiyar da ke ma ki ji daɗin. Zan tsara miki yanda sai ki zan sai hanyar samu nutsuwa a rayuwarki ba tare da iyayenki ma sun sani.
Haka ne, kowa yana son daɗi. Babana baya son yawon banza.
To ai wannan ni gara ki dama ki gaya min. Idan mu aka gaya min, musamman yanzu ki gaya min mahaifinki ba son ki ko nan da can. To ni kuma sai in saita miki rayuwa ta yanda za ki fita ki nishaɗin ki, ki ji daɗin ki, hankalinki a kwance.
To baƙin munafiki algungu mara mutunci. Wato ka zo dattawa kake so ka ɗora a keken ɓera ko? Ta Allah ba taka ba, munafikin banza munafikin ne. To bari ka ji in kaga daga yau sai ranar irin ta yau in na sake ganin ka a nan, wallahi wanda ya tafi lahira a cikice sai ya fi ka jin. Ka ji abin da na gaya maka, za ka bar nan ko sai na maka cin zarafi. So zo zo dakata. Kunne na ji. To ba so yake ɗora ki akan turba ta gari ba. Gaba ɗaya duk wata tarbiyya da muka baki so yake ya rusa miki ita. Saboda haka duk zantukan da ya miki a nan kuma jin da kika yi duk ke zubar da shi. Kar ki shiga da kuɗi ciki. Ce ki tafi. Tsohon bakin munafiki. Yadda ita za ka zo kana neman ka tsora min ita a keken ɓera. Kuna lalata 'ya'yan mutane. Kai wannan ma bai kamata a rabu da shi.
Sirka ta ce halin ta san ba shi da kyau.
Ya kike? Ai kin san wasu sabgogin daga wannan sai kana cikin wannan sai wannan gaba. Kuma baka kwanta da abu ba abu sai ka tashi da shi.
Ce ko dai wata ce daban.
A irin wa'annan samarin ba ne wanda masu ruwan ido yau ya ganki kuma shikenan yana ganin wanda ta fi ki kala ko ta fi ki wani abu sai ya bari sai ya koma kan wacce. Ni ba haka nake. In na tsaya a kan kedar to ba wani maganar canji.
Na tsani samari masu irin wannan abu.
Ba sai abin ya zama yaudara. To ni harka na yaudara. Ya hajiya. Ta ce dai hajiyar tana.
Ai na so a ce na ga hajiya. Amma alaikum salam.
Haba, ko ke fa dan Allah. Ai yanzu na ji baka wai na ya harbi ubansa. Na ga lafiya kalau, ya gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gidan kalau.
Lafiya kalau.
Kasan.
Alhamdulillah.
To in ban da sakarcin ki, maimakon ki kai shi daga ciki ki muku shimfiɗa ko ki kai shi falo shi ne kika tsaye da shi a waje.
Ba komai abin da nake cewa ba kya nan sai ta ce ba kya nan ashe sallah ya ba.
Saboda Eh, gidan ke kalau ko?
Lafiya kalau wallahi. Sun ce a gaggaishe ku da kyau sosai da
To sai.
sai goro.
Ai haka.
Hajiya ai yaro baya kai gayya sai da manyan a bayansa ka nemi albarka ka sa mana albarka a
Eh, kuma haka ne, haka ne. Eh, to Allah ya albarka.
Amin amin hajiya.
Shi daga ciki ne.
A da yake zan dawo gobe insha Allah ba goro. Sarki hajiya gaskiya akwai fara. Ai halin ki take ke ba ga yana kawai ce halin ke ba ga yana fara. Wanda ya to malama Nasiya sai dai fa ki min haƙuri. Yau ɗin ma wani abin na katse. Sai in zo in baki muhimmanci in samu dai mai magana baka da baka.
Daga zuwan ka sai ka ce.
To ni ma ba ai son raina ba ne in son samu ne mu zauna da ke har sai kin ce kin gaji da gani. Baji ke ba ga ɗan shi ba. Ba ba gobe ko jibi za ki ga wannan kuma ake. Yawwa ya ga to ki gaida da ake. Zan tafi sai in dawo sai kuma na zo sai mu zauna sai a sha zance ko?
Ba da.
Yau.
Sirikata ce, halinta san ba shi da kyawu. Sirikata ce.
Na'am, ya gajiya. Lafiya
Kwana biyu.
Lafiya.
A daga masallacin Juma'a ma nake nace bari in biyo nan same ki mu gaisa. To na ma ba ke na so in samu ba, na so in fara samun mahaifinki mu yi magana da ke. Saboda ni na zo ne maganar aure ne ta kawo ni wajen. So nake a yi mana aure da ni ke nan da ba wani lokaci mai jimawa ba insha Allah.
Haka ko?
Eh, amma
Gashi baya nan, ya je masallaci shi ma wallahi.
baya nan ko?
Gaskiya gashi kuma baya, ya je masallaci wallahi.
To shi yasa nace bari in zo in fara samun ki. Mu yi magana ta fahimtar juna ni da ke. Insha Allah in Allah ya haɗa hankalinmu da ni da ke nan da lokaci kaɗan Allah da sai a yi.
Gaskiya zuciya na ni ma ya kwanta da kai.
Masha Allah.
Hajiya, wannan shi kuma. To Ismail. Masha Allah. Allah ya taimaka.
Gaskiya ka gode wa Allah. Mahaifina ya ba da hankalinka kuma ka samu karɓuwa a gurin shi. Kamar yadda ka samu karɓuwa a gurina.
Sai na yi sa'a. To alhamdulillah masha Allah. Kuma na ga sai fara'a yake ta yi.
Na
Daga masallacin Juma'a nake amma yanzu ina so zan ƙarasa gida insha Allah. Za mu yi insha Allah. Ai na ji daɗi sosai. Na ji daɗin zuwa. Sai mun yi.
Sirikata ce.
To ai ni wannan Raihana fahimta ta ne biki ba. Ba wai samari ne ba na son ganin ki da su ba. Ai ka ɗebo wancan lole lole ki ɗebo wancan kwashe kwashe ba zai yiwu ba. Amma yanzu irin wannan mai ɗan hayyaci da aka samu shine na riƙewa.
To, ai daman ban fahimce ki ba ne, amma yanzu na riga na fahimci abin da
Kuma ina so ki sani kada ki kuma barin shi a waje. Idan ya zo ku shigo ciki ku yi shimfiɗa ga guri ko ina. Ki muku shimfiɗa ku zauna ku yi zancen ku. Saboda tsayuwar ku da shi a wajen shi zai ja ƙawaye su ganki kuma su ƙwace miki shi.
To amma Umma ba kya gida fa.
Ah, to ai shi ma gidansu ne nan. Yadda ya zama nan gidanku wanda zai auri ɗanka ai ɗanka ne. Wannan ka an dace insha Allah da alamar dai ba matsala Allah.
Sirikata ce.
Wato babban kuskure ne ka ce ba za ka aurar da ‘yarka ga talaka ba, ka dinga gudun talaka ka ce lallai sai mai kuɗi za ka aurar da ‘yarka. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Wato Alhaji abin da ke so ka fahimta. Ita rayuwa idan yaro ya zo ya ce yana neman yarinya da aure, ya dace a zauna a yi lissafi a gane ɗan waye tukuna, daga ina iki, ba haka kurin a rungumi yarinya ɗora masa a ce wai aure. Akwai matsala fa.
To wannan magana taka sai ta sa na yi karatun baya.
Kar ka manta kai ma fa da ba mai arzikin ba ne, Allah ne ya baka. Ka tuno baya wace irin gararan ban rayuwa ce ba a yi ba kafin Allah ya ba da abu. Ai ba da arzikin aka haife ka ba. To shi wanda kake gudun gobe ka san waye shi, kamar yadda a da ba a san waye kai ba. Ai ba daidai ba ne ka dinga gudun ɗan talaka, sai dai kawai masu kuɗi a zauna a junanmu kawai sai dai a dinga musayar 'ya'ya, wane ya auri 'yar wannan, wane ya auri 'yar wannan. Ɗan talaka ba zai auri 'yar mai kuɗi ba, ai kuskure ne.
A wannan magana taka Alhaji Auwalu, insha Allah zan zauna in ga menene abin da ya cancanta, kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba, in har abin hakan yiwuwa hakan yana alheri, za a yi insha Allah.
To wannan maganar da kai kamar baka gamsu da abin da na faɗa maka ba.
Ba haka ba ne. Ai ka san komai na buƙatar to wannan ba wani abu. A tsakanin mu bai dace a ce ana ta cece kuce ba. Ba wani abu, fatan mu dai Allah ya ba mu abin da ya fi alheri.
Yawwa, to abin da ya kamata kenan, amma batun maganar ka ce za ka tsaya ka yi shawara ko wani abu kamar baka yarda da abin da na faɗa.
A'a, ba haka ba, ba matsala. Zan duba insha Allah. Ba matsala. Na gode ƙwarai wallahi.
Ta sirika ta sirika ta sirika ta sirika ta ce, sirika ta ce, sirika ta ce, sirika ta ce.
Mutan gida, kuna nan lafiya ko? Masha Allah. Wato abin da ya sa ka ji na ce ma wato Raliya kira mun kai. To na lura na yi nazari da irin kamalarka da yadda kake a natse. Na san cewa Raliya ta mutunci.
Na'am, na'am.
Sake na ce ka kirawo ka ba don komai ba, ka san ana buƙatar iyaye su zaɓar wa ‘ya'yansu mata mazaje na gari. Kai na ga alamu duk sun nuna nagarta a gare ka.
Masha Allah.
Ina son turo min magabatanka domin a zo a yi magana a ɗaura kan ya wuce ta tafi ɗakin. Yawo.
Alhamdulillah.
Wallahi.
A baba, na ji daɗin magana da kai ƙwarai da gaske.
Yawo. Masha Allah.
Ka yabe ni sosai, masha Allah.
Madalla.
Sai dai ma wani hanzari ba gudu ba. Na ga kamar maganar taku kana so a yi ta da gaggawa na maganar auren.
Eh.
Sai dai kuma ni akwai abubuwan da nake ɗan jira ne. Akwai gini da ban ƙarasa ba, sannan kuma akwai wasu kuɗi da nake jira su ƙaraso wajena insha Allah.
To,
Kaɗan shi ne lokaci kaɗan. Idan na samu na kammala.
Kai dakata. Ba na son zancen kuɗi. Ni za ka zo da duniyanci? Baka gama gini ba kuma kana bin bashi da kake zaton kuɗi za su shigo. Amma kake zuwa gurin yarinya da zancen za ka aure ta.
Baba, wannan
Kai dakata na gaya ma, to yaushe ne?
lokaci kaɗan za a lokaci kaɗan ne insha Allah.
Ba na son zancen banza. Ina ganin ka da kwarjininka da komai da kamala ga gemu tsaf. Sai da kai da wancan duk taron ƙwaron da amana. Shi wancan ya zo da iskanci, kai ka zo da rashin mutunci.
Subhanallahi baba, subhanallahi. Lokaci kaɗan za a bani.
Kaga, to bari ka ji. Idan na sake ganin ka a ƙofar gidan nan gurin Raliya, wallahi sai na ɓata ma. Munafikin banza, munafikin banza. Ga gemu har gemu, amma gemu ya zama wani iri. Ka gaba gurin banza marasa mutunci. Shi wancan ya zo ɗan iska, kai ka zo tsinanne. Ga gemu har gemu. Amma a ce ɗan iska ne shi ma. To yanzu ya za a ware na gari kenan? Allah ka zaɓa wa mazaje. Haka to shi kenan. Ku ne magani. In ku yaran zamani ne, to ni ma dattijon zamani ne. Tunda ina zamanin da nake.
Sirika ta ce, ki duba Allah.
Allah.
Ya ka ji me dalilin da ya sa Umma ta ce shigo?
Umma ne ta ce in shigo. Ai gaskiya alhamdulillah. Kuma ke tuna batu ne very nice, na samu karɓa.
Eh, to Dai ta ce daga yau kar mu ƙara tsayawa a waje mu zance, mu riƙa shigowa cikin gida.
Eh, kun ga hankali na kwance. Kin san komai na duniya na buƙatar sirri. Kuma na yi farin ciki da wannan karramawa da ƙaunar da aka nuna min. Har aka mai da ni ɗan ciki. Kuma ne da mutane ba gudu ba ja da baya sai na cin ba.
Salamu alaikum. Bala, kai ne? To ko ku ba ai kun ga haka ko? To ba da.
Ka ji me Umma ta ce ko?
Tunda Umma ta dawo, ni ma ai zan amfani da wannan damar ne in tashi in ba ki waje, kila akwai abin da ta ga zaki mata ko akwai abin da za ki
Mu da kullum muke tare.
Ni ma so na yi amfani da wannan damar saboda sabgogin da suke gaba.
Kawai ka ce kana da uzuri. Ba komai.
Sabgogin da suke gaba. Yaron nan ba shi dole ai shi ma ya zo yana son.
To in dai muka yi aure fa ka daina fita.
Wai nufin ki kulle ni zaki? To shi kenan, saboda in samu wannan sai ki karɓo wayan sai ki kashe.
Kashe na kulle.
Allah. Sai ba sai a bar su. Bari ta zan dawo zuwa don Allah kai.
Sirka ta ce, ki duba Allah.
Hajiya, ina ganin mutanen NEPA nan sai mun zauna da su mun ko yaushe ana kama ka bil, amma wutan nan ba samu ta ake sosai.
Idan aka zo aka ce ka biya kuma sai a yi barazanar cewa in baka bayar ba za a yanke wutar.
Ba wuta a zai. Alaikum salam. Zo nan. Na tambayi ita Hajiya Zainab. Da sanin ta kika je kika tsaya da wancan yaro? To masha Allah. To ba na san abin da za a zo ana kai ruwa rana. In kin aminta da soyayya yaron ya kina son sa, to ki gaya mata. Shi kuma ki gaya masa ya gaya wa iyayensa ya zo mu zauna tare da ku.
Ki canzo ɗabi'a.
Ai ni dai na ji daɗin wannan ziyarar da kuka kawo. Ko? Kin dai kin ji daɗi. Ko ba haka? Duk lokacin da kwaɗayi ya taso kan wani abu zai kin yi waje. Ko ba haka? Yawa ƴar gidana. To, kuma gyara ki kin ga yamma ya kan kuma hajiya ta farka ta ce ina kike. To kin gani ko? Ai, kai, daɗi na da ke kin saba makana. Ta ƙosa na gama.
Sirka ta ce, sirka ta ce, sirkata, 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 sirkata ce.
Ya za ki tsaya a nan sai ka ce wata baƙuwa ki shigo cikin mana. Haka ne, da Allah zo mu shiga.
Ba zama na zo yi.
To me yake tafe da ke?
Ka ga malam, magana ce akan kwana biyu gaba ɗaya ba na jin daɗin jiki. Yadda na saba jin jikina ba haka nake jin sa ba yanzu. Shine na ce bari na zo na ma bayani, in muka je gun likita zai tantance ko me yake damuna.
Kan wannan ne zaki tashi hankalinki, ai wannan kowa ne. Wannan fa malaria ne da ake fama da shi. An ba shi ba typhoid. Ko jiya ne ma na
Ka ga fa ni fa ba maganar malaria ko typhoid. Kana kwana na bana jin daɗin sa, ka cika ni da surutu ka ƙi ka bar ni ma bayani yadda ya kamata. Ba na jin yanayin jikina yadda na saba jin sa. Saboda haka ka zo ka wuce mu je gurin likita ya auna ni. Ko meye ma zai yi bayani a can.
Ba so kike kawai ke wahal da mutane. Amma ni na san cewa wannan ƙarshen ta malaria. Jiya aka gama min allurai na, na samu sauƙi. Amma ke kina magana sai an je wajen likita. Wajen likita zuwa za a karɓan kati, yaushe aka karɓi katin aka bi layi. Aka zo kan maganar duba lafiyar ki. Haba na tsira.
Ka ga malam, zuwa za mu yi gani.
Kin ga malam. Ni dan Allah na fa gane kuɗin wannan zancen naki irin nashi.
Ga likita wani kuɗin ganin likita zan yi me zai ka zo mu je a gaban ka a yi komai, in ya so ko nawa ne ma ka ƙirga ka biya sai.
Ki je ki samu likita ke da kanki ya rubuta miki alabashi ƙarshen ta paracetamol ne da anti-malaria, ki je ki sha. Sai an je an ga likita.
Me yasa kwakwalwarka ba ta fahimta abu? Ka zo ka wuce mu tafi gurin likita.
Wai kina nufin sakaci kika yi har wani abu ya zo ya shiga jikinki? Ke ma kina wani abu sai ka ce ba waye ba, sai ka ce ba.
Ba waye ya ba saboda
Wannan a wani gurin ne wallahi kunya zaki bani, na rantsa har ga Allah. In na club na bai na kai ki wallahi kunya zaki bani.
In tan kullum na kai ki, wallahi kunya zaki ba.
Kunya. A kai ka san maganar kunya. Abu dai tare muka yi shi, dole kuma in za mu je ta da mu tafi kafa da kafa.
Yanzu kina nufin harbuwa kika yi? In kuma harbuwa kika yi, ke ki rasa gane yadda za ki bar ki sakaci hakan ta faru da ke.
Me sakaci ko mi sakaci, ya kake min wani magana ba?
Wa ya ja wani a ciki? Wa ya ribaci wani a ciki?
Sirikata, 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 sirikata ce.
Ya a gidan nan? Wannan gadara a nan gidan ta faru? Ke Rayana, tashi miƙe tsaye. Na ce ki miƙe. Ga idonki. Ye, wallahi sai kin aka wannan nan ya hukunci a cikin gidan nan ban sani ba. Na rantse da Allah sai kin gaya mu yadda aka yi ko na lahira ya bi ki jin daɗi. Ko ba ki ji ba? Ba za ki mun bayani ba, magana nake miki.
Sirikata ce, halin ta san ba shi da kyawu. Sirikata ce.
Eh. A'a, ni fa ba na son haka. Ni ban ce miki zan zo nan hotel in same ki ba, mutumin da yake da gida na sani musamman, kuma gidan nan daga ni sai halina ta ma yi abin da za mu yi mu gama ba tare da wani. Ina zuwa.
Sirikata ce, kuɗi su take so.
Ba Allah gurin ka muka zo.
Ina jin.
Magana yarinyar nan ya ke ciki. Yanzu irin cin amana da za ta biyo baya kenan. Kai da ɗauke ka amana. Ashe ba ce amana ne kai. Tamkar ɗan da na haife ka a cikin na. Hirar nan idan ka zo ba na barin ku a wajen gidan. Har cikin gida kake shiga. Ashe aika aika za.
Me na cin amana? Harka ce ta ban gishiri in baka manda. Sai kuma bango ya tsage kadangare yake samun wajen shi. Ai ne hajiya, wannan ba wani abu ne wanda zaki ɗaga hankalin ki wai kun yi dunku haihuwa da hanji ki ta so ɗanki ku zo har gidana a ce za a zo a tattauna wannan magana. Ai wannan abu ne mai sauƙi.
Ashe dan iska ne kai? Ni ban sani ba? Ashe baka da mutunci? Ka dirka yarinya ciki gashi nan ta ɗanyace, sannan ka rinka gaya min sai ɗan
Ya dai ne mata da yadda ta komai ya faru, kuma ita sakacinta ne. Inda ba ni sakacinta ba hakan ma ba za ta faru ba, bare ma har ke kai.
Kai kai. To na bi ka rashin mutunci, barka jin gaya maka. Kai ƙaramin dan iska ne. Ni na san da wanda zan yi, kai ba abokin ina ba ne. Ba dai tsoho na nan ba?
Ina
To da shi zan yi.
Ina son abin da nake so, abin da ya tsaya tsakanin ni da ke, yadda ban taɓa darajar tsohon ki ko tsohuwar ki ba, to kake da taɓa darajar tsohona ko tsohuwa ta tsaya tsakanin ni.
Haka kace ko?
Haka na ce.
To za ka gani gurin tsohon zani.
Ai ba fyaɗe ne mata ba, fyaɗe ne mata, abu ne ita ta ja hakan ta faru.
Idan ka ba sa ran sunan ka ne aka yi. Na ce in ka ba sa ran sunan ka ne aka yi.
Ke idan ta Hajiya, ba dan ma dai arziki ma na ƴar taki Allah ya sa har mun yi alaƙa da ita ba. Ai da sai dai in gaya miki cewa ke kuma idan kin fasa ranar sunanki shaki aka yanka. Abu ne wanda kin ban gishiri na baki manda, me a ciki? Ta katse min, ina ƙoƙarin haɗa wata dirtin, ina ƙoƙarin in baci na bature, ita kuma ta zo tana neman ta kai min discouraging. Ni wannan ɗin ma ta fashe, mene zan yi? Wallahi ba abin da zan yi. Sai da kai kasance hakan ta faru. Abin da ko ina aka je zan ci ana gafarta malam ba ga ne mata. Ke yaya aka zan ce wai zargi na ake.
Ba ta ganin duk mutunci.
Wannan shi ne abin da ya faru. Shi ne na ce to bari in zo ni. Tun da ni ya rena ni, ni mace ce. Yanzu yana neman ya nuna min shi na zamani ne. Yanzu ai ga ka ga babanka, za ka yi mai rashin kunyan ne? Shi ma ka nuna min na zamanin ne kai?
Allah shi. Duk wanda ya rubuta tun farko ma, tun tale tale yaron nan iya ƙoƙari na Allah ya gani, Allah shi ne shaida na. Babu yana bai da shi ba kin ga shi ga nan dai ba rashin sana'a ba, amma haka kawai Game da kanka mutum banza mutum wofi. Ka kunyata ni a duniya ni yanzu a kunne ki mutuwa a ƙwarya. A ce ma wai wannan zancen ba za ɓoye ba, don ba kowa ma ya riga ya sani. Dan ka tona ta ka so kanka.
Ai Alhaji, ai mu ya tona wa asiri. Ya nuna duka yarinyar nan ciki.
Ga ni kalma ce ba na so hajiya, tun abin da ya riga ya faru. A daina maimaita shi.
Wani ma fa ba a san raina ba ne. Ba a san raina ba ne. Ita ta ribace ni baba.
Wallahi ka cuce ni wallahi.
Saboda Allah yanzu ina za mu kai wannan ciki? Sai ku san yadda za ku yi da ita.
An za da kuma wannan abu tun da ya riga ya kuma sai wani masala ake yaba wai abu da ya riga ya faru. Ba dole kuma aure ta ba.
Shi kenan. Tun da ka ce shi.
Ba ai taɓa mai ganin aure da ita ba.
Mutum bai kai ka kuma ba mu za mu nan kuma bai kai
Wannan shi sauƙi.
Amma ya za a yi mana in ba da haka zan aure kawai ta ke da damuwa.
Baba, ina fa da wanda zan aura fa, akwai wanda muka yi maganar aure ne.
Na sani kan je kai wata munafiki wallahi.
Ashe da shi ɗan yau.
Allah kai ka kiyaye ni wallahi.
Ka lallaba ka dirka wa yarinyar ciki sannan ka sa kuka? Ai ba kai za ka yi kuka ba, ni zan yi kuka da ka cuce ni.
Sai kashe dai magana. Wannan aure wanda ya
Allah ya kiyaye. Aure ko ne ya zama dole. Ai kalmar ce ba
Ribace ni. Ai baba, ita ta ribace ni.
Munafukai ne an sa da yawa.
Wuce mu tafi. Wuce mu tafi.
Zakarka munafiki. Zakarka.
Sirikata, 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 sirikata ce. Ta san ba shi da kyau.
Kuma ina
Waki haka za mu zauna, haka za mu yi rayuwa da ke. Ko da yaushe in na fito zan fita sai kin tambaye ni inda zan je. Sai ka ce wani ƙaramin yaro. Ƙaramin yaro ne za a yi masa haka. Zai tafi a haɗa shi da wanda ya fi shekaru a ce su je tare. Ko kuma in zai tafi shi kaɗai a ce masa ina zai je, ya faɗi inda zai je sai a bar shi.
To ai gani ne a gona kamar ƙaramin yaron kake, shi yasa na zo tambayar ka.
Ba za ki dai ji inda zan je. Ni dai na san wannan abu da nake kan magana. Ne da ban bayar ba gashi.
To me kake so a yi?
Duk abin da kika daidai ne.
A'a, na fi so ka gaya min abin da kake so ka.
Ni na ba ki damar ki yanda kike so.
Dai abin da ba, amma ni ba za ka rasa abin da kake so.
Ba illa iyakacin ta in yi min shi yi min
To ai ni bana buƙatar ka bar shi ne, shi yasa na tambaye ka ka faɗa min abin da kake so.
Ki yi duk abin da kika yi, ni na ba ki dama haka. Ki kawai sai na dawo.
Komai nisan jifa in yayi sama dole ya faɗo. Sirikata ce, ki duba Allah, ki canza hali.
Anya ko zaman ba. To ban gane ba yiwuwa ba nisa. Jikinki ya nuna alamar ba kya jin daɗin zaman nan. Duk da ma dai laifin nawa ne shi ne nake faɗa. Har kullum ka kama mutuncin kanka. Da kin riƙe mutuncin kanki bai miki wannan aika aikan ta gida ba. Da darajar ki za ki shiga. Ko ba haka ba? Amma kin zubar da mutuncin ki. Na gaya miki mutuncin turare kwalba.
Ai sharrin shaiɗan.
Ai haka mutane suke su takakar su kwaɗa rashin mutunci. Sai su ce sharrin sheɗan. A ta ɗora wa sheɗan saboda ba ganin shi ake bai da Da ni ma dai da laifi. Maneman nan sun fito, an samu talakan nan, an samu mai rufin asiri. Ce ba haka. Gashi nan da ƙarshe an samu mai kuɗin babu shi a ci. Kai. Ba ka san da abin da ya faru. Ta.
To amma Umma, ina da wata magana.
To.
Kin ga mazan nan da yawansu, ko ba abin da ya faru da ni ba ma, ba kirki ne da su ba.
Haka ne.
Ya kamata a ce mu nemo wani malami wanda zai mana addu'a ya mallake shi.
Gidan malami. Malaman da sai dai ki kai musu kuɗi ki su wanke. Su sallah, su ba da musu ayar su ci. Ke kina can kina hange. Ai ne an daina mu wannan shigo shigo ba. Shi malamin kura na da ba. Su malaman ba kya ganin su yarkace yarkace. Su wa kansu ba. Su ba sa so su gansu a cikin jin daɗi ne da rufin asiri. Kar ma ki ɗauki wannan layi. Ki tara sannan ba ki. Kawai dai mu ci gaba da. Ba wanda Allah zai wa hijabi ka roƙe shi. Dan ba a masa. Da jin dai da abinci. To yanzu me mai damar ga wani zaki ci? Fara da mai. Saboda ni ba zan baro fara da mai ba, ci gaba da mai. Ba wani ɗan tsire ko wani ɗan balangu ko wata 'yar kaza. Ko Allah ya sauwaƙe, ni zan eh ba zan sha ba. Zuwa haka kawai zan sha shi ba. Zan sha ba. Na goma.
Komai nisan jifa in yayi sama dole ya faɗo.
Dan Allah in ba za ka damu ba, ina so in maka wata tambaya. Dan Allah ina so in san da wani manufa ka zo gurina.
To, in banda abinki, saurayi zai zo wajen budurwa ne ba tare da wata manufa ba? Ko kuma saurayi zai zo wajen bazawara ne ba tare da wata manufa ba? Ai magana ba ta wuce magana so da ƙauna.
Ka san masu iya magana suna cewa masoyi ya fi maƙiyi. To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
So kina ji abin da yake faruwa, gaskiya ina ɗan ganin shawagin ki haka, kina ɗan wucewa ne haka, sai kawai sai na ganki. Sai na ce kuma gaskiya kin kwanta min a rai, na ce gaskiya bai kamata in yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo in bayyana miki abin da yake cikin raina. To yanzu kuma sai yaushe?
Sai sanda na sake ganin ka.
Yana na gode. Bari in ɗan ko ɗan alheri ne ɗan yi miki. Ban sani ko na kati ne in baki.
Dillalin zawara.
A'a, da ka bar shi.
A haba, ki karɓa mana, ai ba komai. Haba, kai ki da mu dai ko irin na kika yi.
Na gode.
Zawara. Dillalin zawara. Ya haɗa kuma ya.
Wata kin canza, auren nan ya karɓe ki wallahi. Yaushe na zo sai na ga kin canza.
Sai kam. Kullum kika zo ba ki da aiki sai koɗa ni na canza, na yi wane ne, na yi menene.
Iyi, to mu ba ga mu ba kullum muna yawo gidan dillalin zawarawa mu samu shiga ma abin ya gagara.
Ni dai ban ga wani abun koɗawa a nan ba, ko wani ki wani zancen canzawa da kike yi ko wani menene ba. Ni ba kin ga wannan auren? Auren Jalli Joga? Wallahi sai na balle shi na yi gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙawata, baki da hankali ne? To mu gashi kullun yawo muke gidan dillalin zawarawa saboda ya sama mana wanda za mu samu mu shiga daga ciki, abu ga ya gagara. Ke kin samu wanda ya rufa miki asiri amma kina nan kina wani yanayi.
Ya dai rufa wa kansa. Amma ni dai wannan auren ɗan ƙanƙamo wallahi ba zan iya ba.
To wannan ya rage naki. Wallahi ya rage naki tunda an gaya miki gaskiya kin ƙi yadda. Ya rage naki, dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Na dai ji shawara ce kin bani, na ji, na gode, Allah ya bar zumunci.
To, ni dai shawara na baki. In kin ji kin ɗauka ruwanki, in kuma baki ɗauka ba ya rage naki. Ni dai na gaya miki gaskiya.
To, na gode, Allah saka da alheri, na ji ki.
Zinatu, Zinatu, ikon Allah.
Sannu da zuwa.
Layi wasanni ya gida. Ya mutanen gida?
Alhamdulillah.
To ai Kin san masu iya magana na cewa magana a ciki. Kin gane? Barin magana a ciki ba ta maganin yunwa. Gara koma menene abin da yake bakina na ce gara in zo in furta miki ki san matsayina.
Gaskiya ne.
To tunda dai Allah ya sa da ni da ke mun san komai. Kuma aka ce abokin kuka shi ake gayan ma mutuwa. Matsalolinki a dangane da neman miji na riga na san komai. To tunda in ka miki wannan ya zo kiɗa kiɗa rawa rawa magana ya fara tabbata sai ya tafi. Ya ce ga zance ga magana. To kuma ni abin da na tsaya na auna shi ɗan adam so ake kullum kai masa kyakkyawan zato. Kuma mun san cewa ko da wani lokaci ɗan adam zai iya canjawa. Mai mummuna zai iya dawowa da kyakkyawan hali, shi kuma mai mummunan wata rana kuma mai kyakkyawan halin kuma a samu akasin haka. To abin duk da ya faru da ke kin san na san komai kuma ya riga wuce, ina fatan ba zai sake faruwa a tattare da ni.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ce to in na zo ɗin bari in gaya miki tunda kin ga kin san abin da ya faru da ni da tsohuwar matata mun rabu kuma ma na gaya miki. Ko ba haka ba? Na ce to sai na zo sai mu samu fahimta juna tsakanin ni da ke.
To shikenan ba matsala.
A wuce wajen. Ba har sai in tabbatar min da zaki kula da haƙƙina ba kuma zaki rinka min abin da ya faru ke kuma da ke da wancan tsohon mijin.
Ai da sanin da kai banda yanzu. Yanzu na samu darasussukan rayuwa kala-kala fiye da inda baka tunani. Na maka alƙawari in har ka aure ni ka ga na maka abin da yayi alamu ko kama da abin da na aikata a baya, ka ɗauki hukuncin duk da ka ga dama.
To ba komai.
Abin da ya faru da ni da tsohon mijina na ɗau darasi kala-kala. In Allah ya yarda ba za ka same ni da wani abu wanda ya kama da irin wancan na baya ba. Har abada in Allah ya yarda na daina wannan rayuwa.
To ba komai insha Allahu yanzu ina komawa gida zan samu magabata na a yi ta ta ƙare a yi a wuce wajen. Ko ba haka ba? Amma ina son mu gama fahimtar juna tsakanin ni da in na kawo jaka 40 ai yayi ko?
8,000 kenan.
Aha, lalle an zauna da tsofaffi.
In dai haka musulunci ya ce a yi, shikenan ba matsala sai kai haka.
A inda musulunci ya ce a yi gaskiya ya wuce haka. Dan mafi ƙaranci yanzu ba zan ɓoye miki ba sadakinki mafi ƙarancinsa 30,000. To kin ga ko in na ce haka ai kin ga na so kaina da yawa. Kuma abu ne wanda manya za su shiga ciki za kuma mutane za su zo su shaida.
Gaskiya ne.
Ba komai kin ga yanda za a yi. Zan nemo 100,000 kawo laƙadan ba ajalan. Sai in ma da wasu kayanki da suka ɗan samu matsala ne ni ko a gidana. Ne miki alƙawarin za a gyara kayan. Eh.
To shikenan ba matsala in dai ka 100,000 sai a yi dama ai albarka ake nema da kuma sadaki. Da haka nake so Allah ya baka miji mai rufin asiri wanda zai rufa maka.
Amin amin. Amin. Eh, a ba komai ai kin san gidana ba kun dai shi shiga ma kun gani.
Na shiga na gani.
Ai wannan tsohuwar matar tawa a lokacin da na aure ta baki inda kika san wuyar ta kika san murƙin lema. Kula ne yasa kika ga ta kici mai haka.
Shikenan to ba matsala.
To shikenan Allah tabbatar min da alheri. Yanzu zan je in samu
A musu magana da wuri don wannan jinkirin ba amfani ne da shi ba.
Ba matsala ina wani lokaci za a yi ɗauka. A yi ta a wuce wajen ko ba haka ba? Allah tabbatar min da alheri. Bari in ɗan miki toshi. A'a na manta yau fa kuma abin duk da ba aka yi min. To ba komai bayan wannan sadakin dukiyar aure da za a haɗa da sadaki na ce miki 100,000 in kawo miki to zan kuma ba da kuɗin toshi.
To shikenan.
Eh, ba matsala. Allah tabbatar min da alheri.
Da akawun.
Yawa.
Ka gaida gida.
Ba komai.
Baby baby. Yawo barka da fitowa. Ya jin daɗi kuma?
Alhamdulillah.
Yau. Ai abin da yake faruwa kina ji na?
To fa.
Eh. Wallahi na ce kawai ban kasa a gwiwa ba na ce zan zo in ɗauke ki mu shiga gari da ke ki sha askirim kuma mu zagaye gari da ke ki ji daɗi.
Wa iyazu billah. Ni za ka ɗauka ka kai shan askirim? Ka dube ni na yi kala da wacce za ka ɗauke ni kana fita da ni? To bari in gaya maka ni ba irin wannan shashashin matan ba ne ba.
Da zan dinga yawo kwararo kwararo, yau ina nan gobe ina can, dan ni ina bazawara ba. To ni ba haka nake ba, kuma ba haka tarbiyyan gidanmu take ba.
Haba biyo Allah, ya za ki juya min zance daga na zo in faranta miki kuma shikenan sai ki ƙoƙari ki bakanta min.
Kai lala dakata, kamar ya ka zo ka faranta min? Za ka ɗauke ni ka fita da ni shi da ka zo ka faranta min? To ni ba haka nake ba. Kuma daga yau sai yau kar ka ƙara zuwa gidanmu. Ina maka kallo kamar na Allah, ka zo ka ce aure na za ka yi. Ashe ba da wannan fuskar ba da wannan siffar ka zo min ba. Da wani abu da ka ɓoye a zuciyarka. To ni ba haka nake ba, kuma daga yau kar ka ƙara zuwa inda nake.
To amma na ga meye aibu a shan askirim?
Kaga dan Allah dakata. Ni in har da wannan abun dama za ka na zuwa kan ma ka ƙara zuwa inda nake. Kawai daga yau babu ni babu kai, kan ma ka ƙara zuwa inda nake.
Ok, to yayi.
Kamar na Allah da.
Ƙara haɗawa dillalin zawara ya yi haɗi kuma har ya ƙara.
Wallahi ko kin dai ji. A kin dai ji abin da ya faru.
Yanzu ƙawata dillalin zaurawa zaki aura?
Wallahi. Kin ga abin Allah, ashe rabon ma yana tare da shi.
Gaskiya amma kin sha min kai. Yanzu ina ta so in yi magana a yi abin nan da ni, amma ƙawata ke har kika riga ni kika je kika same shi kika mai jawabi?
Ai ni ma ba ni na same shi ba, shi ya zo da kansa ya kawo kansa. Sai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi.
Amin ya
Kuma Allah ya kawo mana nagari.
Amin.
Yanzu me kika shirya mana a bikin?
To ana nan dai ana ta shirye-shirye, kin san da yake ƴan uwan nasa ma da suka zo ba su zo da lokaci mai tsayi ba. Da sati 2 suka zo, kuma ni ma da suka zo da sati 2 na fi jin daɗin haka saboda na gogu. Na gogu, na ga izina, na yi karatun rayuwa kala-kala. Kin ga da aka ce da sati 2 suka zo, wani farin ciki da ya kama ni, wallahi ranar sai da na kusan kwana ban bacci ba.
So
Yanzu zancen da nake miki ma ba kowa ne ya sani ba, kawai sai imu imu sai abin ya rage saura kwana 2 zuwa 3 sannan sai kowa ya sani ayi ayi a wuce gurin.
Allah ya saba abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah. Mu je ki raka ni. Kuma Allah ya kawo muku wanda ya fi alkhairi.
A'a, ai dole ki gama mu biyu. Za ki ce kin ga bako ko? To shi ba bako ba ne a wajena, ke dai a wajen ki ne bako.
Gaskiya ne.
Saboda kaf garin nan bani da aminin da ya kai shi. Kaf ma Najeriya nan zan ce miki babu bani da aminin da ya kai shi kaf gaba ɗaya ƙasar nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan amini na ne kuma gaskiya ne yasa na kawo shi wajen ki.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
Aminin ka ne shi. Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ina lafiya.
Sannu da zuwa.
Masha Allah. Fatan dai ana riƙe mana shi yadda ya kamata.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ai ba wata matsala. Dama dai na zo da kai ne ka daɗa ƙarawa da ɗaya nama ko ba. Ko ba haka ba?
Ai ka dace.
To yaya ai. Eh, in dai ba ta yi ba ni ka faɗa, wallahi a nan ma sai bai sallama. Allah ne ban iya wannan kawai a wajen budurwa ko bazawara.
Ba no
Allah ko. To shi ke.
Ai ƙwarai kuwa.
Yanzu abin da za a yi, a yi ɗungurungun haihuwa da wuri. Ko ba haka ba? Ka ba ta kwartabin ka ma mutanen Faransa.
Eh.
Ka ba ta wayarka ta sa maka lambar ta. Ko kuma ki ba shi jawwalar ki miki na Larabawa ya sa miki lambar. Kin san kwanan nan ya dawo daga Saudiya bai jima ba.
To ai haka kuwa.
A'a, ai haka ma ai na yarda da kai ne.
To ai kai nake da alaƙa da kai ba ita ba.
Haka ne. To amma kuma ai gaskiya da amana mai daɗi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Na yarda da kai ne. To bari in ba mu fito ma da abin tsangurungun ka fahimta. Saboda harshe da haƙori ma ana saɓa.
Gaskiya ne.
Yau idan aka samu irin wannan saɓanin wa zai shiga tsakiya?
Okay.
Eh?
Wato dai kana nufin ko da idan an samu wata damuwa?
Eh, ba ma fata ake ba.
Eh, to ba damuwa, ba damuwa.
Eh? Ko aka gani?
Ba eh ba damuwa insha yawwa gashi.
A hakan da daɗi.
To gashi.
Eh, buga. Zabga masa lambobin wayar ki gaba ɗaya a jiki, shi kuma sai ya kwashe. In maki na wata ta ce mama namba na ne kwashe.
Yawwa.
To, ga nan.
Yawwa, yawwa, to
A'a, sai daga ƙarshe kamar ta sa wani sis ne fa. Eh, haka ne ai wani sis ne.
a daidai ne.
Saboda ƙauna fa na haddace lambobin ta gaba ɗaya.
Kai, a ban ga laifinka ba.
A
Yanzu me za a sa?
sa mata baby na ko kuma sa matar amini na. Ai an wurin an kusa yi. Eh, ko kuma ka sa Saudat ɗin kawai.
Eh, kawai?
A'a, yanda dai zaka iya ganewa.
Yawwa.
Yawwa.
An idar.
Shi ne. To kin ga ai haka ya fa ko?
Gaskiya ne.
Yawwa to dan Allah dan annabi ma amin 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 amin.
To Allah, to Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ai gaskiya ka dace. A gode Allah.
Gaya masa dai dan Allah ka a zo a yi min ba daidai ba.
A ai wannan.
Ba abin da zai faru insha Allah.
Kin dai ji.
To yanzu abin da ya kamata a yi, bari in ɗan ba ku ɗan minti 2 ina daga can sai ku ɗan ƙarasa.
A'a, to menene za a yi wanda babu kai? Ni fa na yarda da kai ba.
A to ai ka san
To shikenan.
Ba yawwa, ɗan ba ku dai gurin.
To baby na, ba wata matsala ko damuwa miki na bature, ba wani problem.
Ba damuwa.
Wai ganin idon sa kila kai ki kasa gaya min ko akwai wata damuwa.
Ka san me? Abokinka na yana da kirki nan bai.
Ai wannan da kike ganin sa na yarda da shi ne. Amini na ne sosai na gaya miki.
Ai ni da ban taɓa ganin ka ka zo da aboki ba, na ɗauka baka da aboki, ashe kana da aboki.
Eh, ai shi yasa wannan ma dan yadda ce yasa na kawo haka, kin san gaskiya da aminci mai daɗi. To akwai wata damuwa ne? Kin gan shi mutumin kirki ne, da in kika je shagon kayan kwalliya haba sai kin zaɓa, kuma zai ranka miki sauƙi.
Dan Allah.
Ko in na turo miki da kuɗi ki tafi POS ɗinsa.
To ka ce dai a nan za mu je mu yi shopping ɗin kayan.
Na ma fara tara mayamaye na ma duk suna can da turaruka.
Allah.
Allah na ganki ma abociyar turaruka ne da mayamai.
A gaskiya ina so. Waye baya son kamshi kenan?
To shikenan, za ki shiga?
Bari in shige cikin gida.
To shikenan, ka ga da mutum.
Na gode.
Ba komai wallahi. Ba komai, amin amin.
Allah ya saka da A ce mishi ina gaisuwa. A'a, ka bari. Me haka? A'a wallahi.
Yawa ma ba sadaka
A'a, ka bar shi kawai.
Sai dai kuma matsalar da aka samu, ashe ainihin kuɗaɗen na masu nauyin manyan Najeriya suna cikin wancan kayan da na tobe. Yanzu 50 ne, Allah ba shi ki karɓe ta ko ruwa ki siya.
A'a wallahi ka bar shi. Haba dan Allah.
Ba fa mai kin alkhairi sai shedan.
A'a, bar shi.
Ai kamar kin raina.
A'a wallahi bar shi kawai. Godiya nake.
To ba komai.
Sai an A gaida Yawwa.
A shiga gidan. A fito lafiya. Yawwa, ki dai min da ita. Dan yanda kike da kyan nan sai wani ya zo wucewa ya ce to fa ya ji ya gani, da Allah taimaka min da nan. Wallahi san ɗan nan fa ƙuran nan wallahi tana karɓewa ba ni da na hawan ɗan sahun da zan ƙarasa gida. Ƙarfin hali ne ba yawo da sallah. Ya gari, ya jama'a, ya aiki?
Lafiya lau.
Duk kina lafiya? Ai Allah Allah nake in ga na zo na samu ganin ki mun yi ido da ido. Ai ni kin gani nan. Tun da kika da Sauda ta aiko ki shago. Na ji sanki da ƙaunanki ya shiga cikin birnin zuciyata. Sitar da lokal gami.
So da ƙauna kuma?
A ƙware kuwa. Kin taɓa jin an yi mutum ya faɗi yana son ka da ya zama da ƙarya, ko kuma yana ƙin ka da ƙarya? Ai da so da ƙauna ba a yin su da ƙarya.
To ita Anti Saudat ɗin fa?
Eh?
Anti Saudat ɗin fa?
Ai Anti Saudat ki daina magana Anti Saudat. Anti Saudat ki daina magana Anti Saudat. Ai magana Anti Saudat ni da ka yau ina mai tabbatar miki na canza sheka. Daga soyayyar da yake tsakanina daga Anti an Saudat ya dawo, na dawo shekar jam'iyyar ki.
Gaskiya ba za ta ji daɗi ba.
To ni daɗin nake ji? Ai ni ma ba daɗin nake ji ba. To don haka kuma sai in ce ni ita sai ta ji daɗi? Ai daɗi na ni yanzu in kina son in ji daɗi in ji ke ma kin amince da soyayya.
To shikenan, na amince.
Yawwa, to don haka kar ki wani fargaban ko wani abu. Kawai a yi komi, ki yi komi ba komi. Duk abin da kaga ya faru da bawa to Allah ne ya kaddara masa.
To.
Ba dai ta kira ni ne a waya ba sai ta ga fuska na ta ga ido na ba ma za ta yi abin nan. Eh?
Eh.
Ai abin za mu yi ta tafiya ne a bayan ƙasa. Kin gane? Ta ƙarƙashin ƙasa har sai in abin ya fasa shikenan a yi a wuce a gama.
To shikenan.
Allah.
Ai ina da kai ba komai.
A gaskiya ne. Ka ana abin da ga yarinya daidai cas. Ka wani idan nan naki ban ki kalle ni san ji wani sanyi a zuciya. Allah ina ga miki. To dan haka ba matsala in dai ji ba wanda ya kasa ni. Yanzu dai na dawo daga jam'iyyar na bar jam'iyyar ta. Na yi haɗakar soyayya yanzu tsakanina da ke. Ko ba haka ba?
Okay.
Dan haka kake damu. Kuma ki iya bakin ki, wa iya ki iya bakin ki ki shiru, za mu ta tafiya da soyayya nan namu ta ƙarƙashin ƙasa. Dama an ce ka ɓoye nema ka bayyana samu, haka harkan aure yake.
Okay.
Yawa ko aminu yake ne in ba da yin san za ta iya riƙe sirrin cikin ki ba kake gaya mata.
To.
Kar kuma ki taɓa yarda cewa ɗan adam zai iya miki wani abu ba Allah ne ya kaddara miki ba.
To shikenan, insha Allah.
Yawwa.
Insha Allah.
Dan haka ba komai. Bye.
Bye bye, nagode.
Yeah. Eh, ya sunan ne mai ko haka ne?
Eh, amma ka canza mun.
To ya sunan ne?
Jummai.
Ai kin san ana ɓoyewa ne, na bai ci in ka je ana kiran mutum da sunan rana to sunan kila baban mutum aka sa.
Eh.
Ba matsala. Kila sai an jima.
Yeah, sai an jima.
Ba komi. Yawwa. Kawai ki tsaya a haka. Kin san da ke shekar ke ma da shekar wanda yake so ki dawo. Ni ma na kada ta ita na dawo kan soyayya da ke.
Allah ya sa lafiya. Har na yi alwala nan tafi sallah masallaci saboda ƙarfe 1. To sai na ji wayar ki kuma kika ce dan Allah in zo da gaggawa. To na ce to ban san menene ba, na ce to bari na haƙura da sallah ƙarfe 1 na ita biyu saura. Allah dai ya sa lafiya.
To, lafiya ba lafiya ba.
To.
Wallahi abokinka ne ma abin da ban ji daɗi ba.
To, me ya faru?
Wannan abokin naka ya ci amana ta. Nan fa yarinyar makwabciyar mun nan. Na ɗauki yarinyar nan na aike ta har wajensa akan cewa ta kai mishi sako, amma wannan mutum wai ya rasa abin da zai mun wai ya ci amana ta. Ya juyo kan wannan yarinyar wai ita yake so da maganan aure. Yanzu fa da nake maka wannan maganan auren su fa ake yi, auren fa ya kusa. Wallahi auren su ya kusa.
Kai, amma dai gaskiya wannan abu bai daɗi ba, kuma ban taɓa tunaninsa zai zo da irin wannan abu ba, saboda cin amana ai ba abu ne mai kyau ba, musamman a yadda kowa ya san ku tare. Bai kamata a ce ya zo da wannan cin amana ba. Gaskiya dai ni dai ta ɓangare na ban ji daɗin faruwar wannan abu ba. Amma abin da mamaki, ni kuma bai taɓa faɗa min ba, ni dai ya banni a cewar aure ya kusa, yana shirye-shirye, ya kusan gama haɗa komai, kuma tunani na auren naki ne.
To ba da ni zai yi ba, ba da wancan yarinyar yake magana, da ita yake so ya auren nan.
Amma gaskiya bai kamata ba, abin ne bai kyauta ba.
Ka san me dalilin da yasa na kirawo ka? Dan Allah dan Annabi na kirawo ka ne saboda ka share min hawaye. Kaga dai yanzu ya juya kan wancan yarinyar, ita yake so da maganar aure. Shine na ce to me zai hana dan Allah dan Annabi ka taimaka ni da kai ka fito ka aure ni.
To wai kina nufin cewa ni da ke ni ma mu koma soyayya har ta kai ga mun yi aure?
To ai na ga ba a cin amana ba ne, raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu raya ni da kai.
To na gode da wannan tayi kuma ina godiya. So amma magana ta gaskiya ni ban iya cin amana ba gaskiya. Wannan abu da kika zo da shi ta ɓangare na gaskiya ba zai yi ba.
Yanzu dan Allah ba za ka iya share min hawaye na ba? Wannan abun da abokin kai min ya kyauta min, dan Allah ka taimaka ka share min hawaye na. Dan Allah ka duba ka gani. Ba wai don wani abu ba ne fa, wallahi da gaske nake, kuma idan ka aure ni wallahi zan zauna kai ko ta huɗu ne ma zan zo.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, wannan abu da kika zo da shi gaskiya ba zan iya ba. So saboda haka ina miki fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya musanya miki da abin da zai fi zama alkhairi a tare da ke.
Ban gane ba, dan Allah dakata.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, sai an jima, a yi haƙuri.
Yanzu shikenan wannan mutumin na ya ci bulus kenan. Wannan abin da ya min ya ci amana ta, wannan kuma bawan Allah wai ina so mu haɗa kai ne da shi yaki.
To ku gaba a kai me kai ka wasa da ni, ka daina mu, ba na so. Ha haba kai, je ka, ina zuwa, dakata, bari ta ga yawa, ina jin ki.
Dama abin da yake tafe da ni.
Au kai kai, ai sai kuma yanzu na gano ki, na gano bakin zo ne akan dai maganar makociyarki ba, wata fara fara tana son wanda zaki aura.
Kwarai da gaske.
Ai kama a nan kikai, kama a nan, ko ba haka muka yi ba, ba haka ba ne su burburere shine yanzu ajiye wannan abar da ya ajiye ya gama gaya mana.
Shi wannan?
Eh, ai dan su burburere ne ya kashi. Tun daga can ya daɗe kwana 6 kenan a tafe.
To.
Kar ki damu. Za a yi abin da duk za a yi. Za a yi duk wani abu da za a yi kutun gwila da duk abin da za a yi. Abin nan za a fasa shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. An dai muna nan, su ma kuma in suna nan, to ba za a yi ba. An fasa shi. Yawwa. Kawai abin da za a yi, za ki zo ki kawo abin da zai yiwu, sai a haɗa miki wannan abin. Ai duk wani shiri da za a yi sai a yi miki shi. To idan kuma zai miki wahala, sai ki ba da abin da ake bayar, sai a haɗa miki.
To ba komai. In dai har zan kawo duk wasu abubuwan da zan kawo ku yi aiki, aiki yi, ai ban da matsala.
To shi ke.
Sai in ba ku, ba matsala ai.
To mu muna da wannan to.
Gashi nan.
A kai haba mu haba ha eh ai yawwa yawwa. Dikin tunkumburis sun dikin mun dikin kadiya lalaka dadadi particularly fataki ko ku je muna jira. Ki je nan da kwana 3 ki dawo, akwai soso da za ki shiga nan za ki wanka da shi, an gama.
Wanka a nan kuma?
Eh mana, idan kika yi a can to wallahi shi halgo ba shi da wannan. Da kayi laifi zai zane ka, in kuma da yanda ake iya ku faɗa da aljanu su zane ki, shi kenan.
Kar ki damu, za mu nema miki alfarma a gurin ɗan kurcici da cucu ma cucu. Za su je a yi a can gida, to su matsalarsu kar ki kuskure ne.
Hakan ma da yafi in je gida in yi a gida, amma zuwa nan in yi wanka ai an samu matsala. In je dai a gida in yi a gida.
To shikenan, yanzu za a je aka haɗo wannan sai ki zo ki karɓa da shi sosan.
To ba da.
Amma fa a kiyaye.
Zan yi abin da ya kamata.
To shikenan.
Ni fa so nake a raba min su, ba na so ma kwata-kwata maganan auren nan ya taso, amma ya ma cire maganan auren nan a cikin zuciyarsa.
Yawa, ki tashi ki fita, kina cewa sindikin mundikin sai ki fita.
Sindiki, mindiki.
Ki fita.
Sindiki, mindiki, sindiki, mindiki, oh, sindiki,
Sindiki, mundiki, kadiya lalaka dadati, particularly fadadi, kadiya lalaka dadadi, dama mini mini wa mini katir wa madaran nido. Wa bautatin wa asharabar shayi wal buredi kalila particularly kadadi. Adama mini mini wa mini katir wa madaran nido. Wa bautatin wa bautatin wa asarabar shayi wal buredi kalilan. Wa shegan takuna wa akibini wa shegan takuna min aljahilin.
La Anti Saudat. Anti Saudat? Ba wani Anti Saudat. Ni zaki kalla ki cewa Anti Saudat mara kunya fitsararriya? Ke yanzu saboda baki da kunya baki da mutunci in aike ki wajen saurayi na wanda zan aura daga aike? Daga ce miki kai mishi aike? Shikenan.
Me na cin amana kuma dan ya gani ya ce yana so dan ya karɓi namban waya na mun fara soyayya. Me na cin amana?
Kin can ke ma mara kunya ce.
Ba zancen rashin kunya, ba zancen rashin kunya. Aure Allah ne ya kawo shi.
To haka zaki ce?
Eh.
Rashin kunya zaki Ni ke rashin kunya.
Ba zancen rashin kunya.
Kan farfe. Mara hankali kawai. Wai ana magana wata rana da kin sai wallahi da na kai miki naushi. Mara kunya. Okay. Yara yanzu ba mutunci ba kunya.
Amarya, amarya.
Mai gida kamar kakka tafi.
Eh?
Mai gida kamar kakka tafi.
Allah. To ai ni kai na ce nake kamar kan bikin amarya. Saboda ganin nan naki in ga fuskar nan naki wasu yau sai an tsabage murmushi da ke sai in ji kuma sanyi a zuciya na. Allah ina ta hikima ana ta zabga miki lada.
Ka tafi bana jin daɗi.
Ba matsala ba ki da kasani. Insha Allah ana sallan mangariba ana sallamewa na daga hannuna ne a na gaya ma Allah ya daɗa zaunar da mu lafiya ya kuma kawo arziki a cikin al'amarin nan na shafa hannu.
Masha Allah. To Allah da mu da kai lafiya. Okay.
Me kike so na fita in zo miki da shi?
Mana buƙatar kuma ai kuma muna da shi.
Haka ne to amma ai kuma ta ba a raba ku da abubuwan kwaɗayi.
Ni ba na buƙatar komai kawai da ni ka dawo da wuri.
Allah bai duk abin da na gani ni dai za san abin da idan Allah ya sa na gani zan siyo miki. Na san kina son sa. Saboda ni ina zama da mutum ne fahimci me yake so me ba so. Bare kuma mata da dan haka ke ma ki ba da kwakwalwar ki da nutsuwar da idaniyarki da hankalin ki ga menene nake so menene ba na so. Yawa.
A dawo lafiya.
Bye, sai na dawo.
Love you.
Yeah, love you, bye. I recommend you.
Okay, all right.
It's not around. I'm coming. I'm coming, baby.
Okay, bye bye.
I'm coming. I will try.
Kai mai gida, kai mai gida kana so na. Allah ya dawo da kai lafiya. Ah.
Yawa! To, to! Kai, kai, kai! Ku bari za a dawo, za kuma a zo a yi. Ku dai ku san me za ku.
Boka.
An kama ku.
Boka.
Kai.
Boka aikin nan bai yi ba. Gaskiya aiki bai yi ba. Gashi har an daura aure? Wannan wani irin aiki ne? Ka ce aiki zai yi kamar yankan wuka, amma na je na yi aiki duk wani abin da ka sa ni na aikata, amma aiki bai yi ba. Gashi an daura aure har sun tare.
Kun ji ba? Kin ji ba? To tabbas akwai matsalar da kika yi. Tabbas akwai abin da kika yi ba daidai ba. Kai ko ba haka ba ne?
Ba abin da na yi kuskure a ciki, duk abin da kuka ce mun yi shi na yi.
To kun ji, ki tuna dai. Gashi dai yana ganin ki. To dai gashi ya faɗa. Ki dai yi tunani. Ki dai yi tunani.
To To duk yadda fa kace hakan nayi, ba abin da ban yi ba.
Eh, haka ne? Kin ji? Ya ce a'a, akwai abin da ko kuwa kin gani tunda kika ga sun rabu wayannan ma tabbas akwai abin da kai da abin da kika kuskure.
To kuskuren me nayi? Ruwan zafi ne kace idan na tafasa ruwan zafi in yi wanka da shi. Dan tafasa ruwan zafi na sa hannu na a ciki.
Ka ji ko, ka ji ko, ka ji ko, ba haka kace ba. Ai gudun dama kada mu ce gashi ki ga aibun mu ki ce ba haka ba. Shi yasa muka ce ke ki faɗa da kanki. To gashi nan kin kuskure.
To yanzu dan Allah zan yi wanka ne ruwan zafi haka kawai zan ɗauko in kwarara a jikina ba tare da na sa hannu na ji ko da zafi ko ba zafi?
Ah, na gani, na gani wallahi na ga ta tashi. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ba kan ku kona ta da wuta. Ku yi haƙuri. Ai ba su yi miki ba Eh, ai kin musu kuskure kuma kika musu jayayya.
Wuta kuma?
Dole su yi miki wannan hukuncin.
To yanzu me abun yi? Yanzu gashi an daura aure, tun bana so a daura auren nan.
Kawai.
Ina so a wargaza aure, yanzu gashi har an daura aure.
Yanzu ku meye mafita? To shi ke to yayi, yanzu za a sake wani abun daban. Yawwa, yanzu kin gani wannan ruwan da kika sa hannun a nan kika yi kuskura. Ki sa hannu. To abu ɗaya yanzu za a yi shine mafitarki. Sai dai abu ta ƙarƙashin ƙasa. Yawwa, yaƙin sunkuru kenan. A je a san me za a yi a hargitsa abun. Ki kuma fitar da wasu kuɗin wannan a ba su haƙuri a ba su baki. Yawwa, ki kuma shirya kada ki kuskure.
Haka fa kace min a baya na ba da wannan kuɗin, yanzu kaga aiki bai yi ba. Yanzu dan Allah dan na ba da aiki, na ba da kuɗin na aiki zai yi?
Laifin ki laifin su ne? Ƙwarai, in dai kin ba an ce ki abin da ake ba ki da matsala.
Dan Allah kar na samu matsala.
Kashi.
Kuɗi ba matsala ta bace ba. Aiki nake so in yi dan Allah dan Annabi.
Ki daina mun wannan ni ba mu ba masu ba masu.
To aiki bai yi ba, ya ba zan yi masifa ba zan yi magana ba.
Wannan karan bari a rufe musu.
Gaskiya bana jin daɗi. Wallahi ban ji daɗi ba ko kaɗan.
Ba yawwa. Shikenan.
Gashi nan.
Ba kai ba sa son mita, ba sa ƙaunar mita. Zai an gama. Tashi.
To yanzu ya zan ji daga wajen ka kenan?
Ki je, eh, za ki ji. Ki je bayan kwana 2 ki dawo. Ki je, babu komai.
Ba komai.
Jalayi, jalayi.
Layi kuma?
Eh, haka ake dinga faɗa, jalayi, jalayi, sai ki fice.
Ja layi, ja layi, ja layi.
Jalayi, jalayi, jalayi. Ha, aha, ha, haba. Wannan karan ma da hannuna zan ɗauke su. Wannan karan daɗi za a ci. Yanzu da na tashi, hai ke dai akwai arha yan biyar biyar. Ke da zaki yan dubu dubu. Yawwa. Kaga yanzu da na tashi gurin Garba mai gurasa sai Umar mai biredi. Yau har sai na ci makaroni. Makaroni yau zan ci da kifi. Bari ka gani. Yau za.
Wayo,
Ai ni duk abin da ma zai sa in zauna ni ba zama. Lafiya lau, lafiya lau. Ya su ƙaribin. To masha Allahu. Kai ana ta maganar neman abin da za a ci, ina wa yake maganar wani zaman gida.
Wayo, shi ne kuma mai zawara. Dillalin zawara. Da ka.
Ai zaman gida sai mata.
Dillali.
Zinatu, Zinatu, Zinatu.
Dillali na zawarawa.
Ƙwarai kuwa, har da 'yan mata.
A to gaskiya to dillalin zawarawa da 'yan mata.
Ai ƙara sawa ake lalin zawara.
Dama gidanka zan.
Ai mai ɗaki na ta gaya min ta ce kin zo kin zo ya fa a ƙirga.
A na zo na zo ban same ka ba.
Na ce
Yanzu ma haka gidan naka zan tafi kuma sai Allah ya haɗa mu.
A yanzu ɗan nan ba dan ma Allah ya sa ban samu ɗan sahu da wuri ba. Da na samu ɗan sahu ma sai tsalle ki je ni na ɗau hanya.
Dama ba wani abu ba ne ba neman da nake maka ƙwaya ɗaya.
Eh. Eh.
Ina so ka haɗa ni da Alhaji Sabi'u ko ka bani lambarsa.
Alhaji Sabi'u, Alhaji Sabi'u mutumin da kullum harkokinsa na kamfani ne, ba shi nan ba shi can, kuma ba shi wannan ƙasa ba shi wannan gari. Yanzu nan yana kudu sai ki ji shi a arewa, yanzu nan yana arewa sai ki ji shi a kudu.
To ai me dalili in dai da lamba komai zai tafi.
Lambarsa ma fa ni ina jin tun kwanaki akan wannan yarinyar da na haɗa su aka yi auren na goge. Tunda yarinyar ita ba ɗan neman arziki ba ne.
A'a, me dalili dai a nemi mafita.
Ai ni lambarsa ko wayar na baki yanzu kafin a samu lambarsa aiki ne.
A'a, na san me
Goge namba nake, bari ki gani ma ni in duba.
na dai san me kake.
Ki gani. Da ma sifili nawa da 081 ne ko da 091 ne. Ni dai ka lambar nan ma.
Ga dai wannan.
Ye? A'a. Ikon Allah. To wai wannan kin min da ihsani ne da kika ji ina maganan ɗan sau ko kuwa?
A'a, ai ka fito wannan ko mota ai a hau.
Kai.
Ba ka rabuwa da
Mai dalili. In ba mi maka ba wa za mu yi wa?
Ba mai ƙin alkhairi sai shaiɗan.
A sai komai. A dai binciko min da.
To kuna ta ina ne ku da zawara, dillalin zawara? To ku zo ga ogana ku mai zawara.
Yawwa, ikon Allah ɗan halal, ashe ban goge ba.
To ko fa shi yasa
Kin san wayar tawa ne wani sa'ilin idan lambobi suka taru suka taru. Sai ka goge na wasu ka bar min na wasu.
Haka yake.
Ni kuma sai in zaci cewa na samu sararin da zan sa za nan ban wani ne. Ashe gogewa fiko da yake nasa ina shin a sak a nasa.
Na ɗauka.
To kin kwashe?
Na kwashe.
Sai ki fara masa kiran Allah ya sa ɗaga, amma ba yawanci ɗaga waya yake ba.
Yanzu dai zan je in ta kwarara mai kira, in Allah ya sa an dace to, in ba a dace ba zan mai text.
Ba damuwa.
Duk yanda ake ciki mai dalili zan neme ka.
Ai ko mata akwai
Kai ma in ya neme ka ka ƙarfafa gwiwa akan wannan.
Za a fita da ni?
Ya kake haka?
Yawwa, saboda kai ya zo Malam Bahaushe ya ce daɗi na je na zaune gari kuma ya zo kin shiga cikin daular nan.
Ai fa dai ma ɓata baki ne.
Ki ce ba ke ta
Haba bari bari da zan maka ai sai ka daɗe kana sha.
Ni dai Allah ya tabbatar kawai. Allah ya sa kuma ya saurare ki ya saurari abin da Ba komi, sai an jima.
In Allah ya yarda zai To shikenan. Ƙawata. Garin ya gida?
Wallahi lafiya.
Ya ko?
Alhamdulillah.
Ma gidanku zan je.
To gidanmu, Allah isa dai lafiya.
Wallahi lafiya ƙalau, dama aibin biki na zan kai miki.
Aibi kuma?
Eh.
Aurenki? Allah ya sanya alkhairi. Wallahi na taya ki murna. Ni dai kin gani tun da na fito daga gidan tsohon mijina har yau ba wanda ya fito, ballantana ni ma in shiga.
To ya za a yi, sai addu'a.
Ana nan ana ta yi.
Sai a ci gaba da yi, Allah ya kawo nagari.
Allah ya sa.
Amin ya Allah. To gashi ma. Tunda na ganki ma ba sai na ƙarasa ba.
To shikenan.
Sai an jima ki gaida Sai na ji sai kin
Da gida ke ma. Ce.
Baby gani na amsa kiranki.
Da yasa nake ta neman ka kwana. Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho.
Idan kika yi haƙuri, ai ba ƙahon ba. San maza a kawo miki, ke dai wahalar tun fara miki.
To ai na gaji da haƙuri ne domin kullum lokaci tafiya yake. Dan yanzu haka zancen da nake maka baby aure zan yi.
Wannan ba lokacin wasa ba.
Baka yadda ba kenan.
Ke kya so mai aure, niyya zan yi kika aure.
Ya za ka yi haƙuri za ka yi, ai ka san kowane ɗan adam da irin ƙaddararsa. Haƙuri za ka yi. Soyayyar da nake yi maka yanzu, dan na yi aure ba za ta canza. Duk abin da muke da kai yanzu, a auren ma za mu yi.
Gidanki zan zo in same ki mu ci gaba da yi.
Ka san na baka dama iya dama. Kuma na yi maka uzuri iya uzuri. Don haka yanzu abin ya zo ƙarshe, na gaji.
Yanzu sai dai tattara kwalin karatu na kawai in ajiye su.
Ka ci gaba da nema. Ba mu san kuma abin da Allah ya ina tare da kai.
In ci gaba da nema. Yanzu an kassara.
Ka yi haƙuri ba matsala. Allah da wannan mai wucewa ne.
Na karɓi wannan. Amma dai akwai matsala. Ba komai. Ba komai.
Shikenan ba matsala.
Kawai bari in tafi.
Shikenan ba matsala, na gode. Ka yi haƙuri.
Akwai mai kemis can, sai na samu kemis ɗin na sha wannan.
To.
Wallahi. Ai shikenan kuma ni na zama sai a hankali.
Ka dai yi haƙuri ka gaida su.
Abin da nake so, in na
Ina so ki fuskance ni, ki min kyakkyawar fahimta, kar ki min mummunar fahimta. Abin da ya raba ni da matata waccan na sake ta ba wani abu ba ne, ta yi min mummunar fahimta. Domin ke kuma nake so ki min kyakkyawar fahimta. Ni ma'aikacin kamfani ne. Kamfani kuma yana da wani al'ada guda ɗaya. A duk lokacin da yake son ganin ka, ka amsa kiransa kawai.
To ai ba matsala.
Wata rana muna tare da ke muna jin daɗin rayuwarmu muna soyayya. Kamfani za su iya kira ni. In kuma suka kira ni, to airport fa ne. Ina yin airport kuma zan tafi ne. In na je na gama abin da zan yi na gama wa kamfani abin da zan masa, zan shiga jirgi in dawo. To abin da ya raba ni da ita shine ba dama a kira ni aiki na in je. Dan me zan je? To ke ba na so ki ɗauki irin wannan halin. Ina so ki ɗauki hali mai kyau.
To ai ni ba ni da damuwa da wannan. Dama ai na san yanayin aiki haka yake. Ko ɗaya ni ba ni da damuwa da wannan. Ni damuwa ta ɗaya ce zuwa biyu. Ai ni babban tashin hankali na a ce ba waya, ba kuɗi. Shine babban tashin hankali na, amma in dai da waya akwai kati, to alhamdulillah, ai na san yanayin aikin nan haka yake.
Gaskiya ne.
Amma in dai da waya da kuɗi ai magana ta ƙare. Zan kira kan ji inda kake ko bidiyo call ne za mu yi, ai ba matsala. To me abin damuwa, ai shi dama aikin kamfani ya gaji haka.
Gaskiya.
Kaɗan ma daga cikin aikin kamfani. Wanda bai sani ba ne ba shine yake kawo zargi a ransa ko wani abu.
Gaskiya ne.
Ai ni dama na riga na sani tuntuni ba tun yanzu ba, in dai wannan ne kar ka sa komai a ranka.
To Allah ya miki albarka.
Amin.
Kuma na ji daɗin wannan kalaman da kika gaya min.
Ba da sa'a.
Abin da nake zato a kanki ya tabbata gaskiya. Kina da hankali, kina da haƙuri, kina da iya fitar da lafazin da zai kwantar wa da mutum hankali. Kuma na san zaki ba mara kunya.
To ba dole ba, ai kowa ya san yanayin aikin nan, sai dai wanda baya son zama shine zai ɓullo maka ta haka.
Alhamdulillah. Yawwa, kuma abin da nake so da ke duk abin da kika sani babu a gidan nan. Na ɓangaren abinci, na ɓangaren sutura, ko wani ɓangaren omo ko wani waye ko kar ki ɓoye mun komai, ki dinga gaya min. Kar ki shiru, ki bar shi a cikin ki. Abuna naki ne, naki nawa ne.
Ai alhamdulillah.
Kashe ƙishirwa ni ma ko?
Eh wallahi.
Haba. Abu biyu kenan ya dake ni. Yadda lemon nan mai sanyi ya dakan mun zuciya na ji daɗi. Haka kalaman da kika yi na ji daɗin sa kai fiye ma da ruwan fiye da lemon nan da na sha.
Ni za a je a ɗora.
Kin san me zaki dafa min?
Mm.
Ki dafa min kuskus.
Yau kuma kuskus muka sha'awa?
A kuskus nake so, kuskus zaki dafa min.
Ni to bari a tashi a ɗora.
Yawwa, shine abin da nake so.
Wane kala da miya kake so ko kawai da
A jalab. Zan sa akwai wani kwastoma na buga waya zan yi kawai zai kawo min kifi.
Mm.
Sai ki haɗa ki mana rigajeɗe. Yawwa, na gode.
Sannu. Masha Allah. Sannu.
Sannu da zuwa.
Na baki ke ke kaɗai.
Wallahi ba komai.
Allah ko? Ku dai kuke sha'anin ku.
Kamar ya? Ku dai wannan tafkeken gidan nan da kike ciki ce kuke sha'anin bayan muna titi?
A'a, kuma ai kuna naku sha'anin.
Shi yau dai na ce bari in zo in sauke nauyin da ke kaina.
I wallahi Allah.
Tun da kika yi aure ban zo na yi miki Allah sanya alkhairi ba a matsayina na ƙawarki kuma aminiyarki.
Gaskiya ne.
Ba shawarwari da nake so in baki akan zaman.
Gaskiya ne.
Sabida ko ka sani ina ƙara maka.
Gaskiya ne.
Shi ne dai biyayyarki Da kulawarki da shi shi ne zai sa ya ji kin masa, ba zai ƙara tunanin wata a waje ba. Abin da ya rasa a baya za ki ɗora masa. Ina so ki san wannan, kar ki bar ƙofa ko wani tsagi. Ka san Hausawa sun ce sai bango ya tsage ƙadangare yake samun wurin shiga. To wannan tsagon ne ba na so ki bar shi.
Gaskiya. Amma kin manta wace ce ni? Har da kika zo kike bani wannan shawara.
Ni?
A cikin birnin ma ba kowa ne zai samu kamata da wayewata da komai irin nawa ba.
Sannan ƙawata, bara dai in cire gilas.
Ke in ban da wayewa, waye zai tunkari wannan abun kai tsaye? Ai ni ba ni da wannan matsalar, sai dai ko in ba ku shawara ko in ba wasu, dan ni na daɗe da wuce gurin. Ina hakan har zan bari wata ta shigo? Ai ƙofa alamu alamun ƙofa babu.
Haka ne, kamawa take yi.
Ha, ba za ta kama ba.
Yawwa, kin ga dai yadda
Ai na ga wani ne yayi sakaki na ɗauka, to ni ma sai in sakaki wani ya ɗauka.
Haka ne.
Ba wannan zancen.
Haka ne. Allah ya sa baki ji ba. Ai har zan manta da abin da ya kawo ni.
To.
Waccan aminiyar taki, kin san me take faɗa kuwa? Ta yi ke kika ziga ta duk yadda aka yi ta yi rashin mutuncin da ta fita daga gidan nan. Kuma ta fita ke kin shigo. Ni kin san halina, kawai a nan take na ce ƙarya ne. Na ce ni shaida ce ba ma ki damu da zuwa gurin ta ba sai ta kira ki. Sannan kuma ba ki da wata masaniya ko wata shawara da kike bata. Illa ta gari cewa ta kula da mijinta saboda yana da kirki. Kuma kin nuna mata haka ba ta ji ba. Da ta fice kuma kin shigo yanzu ya zama abun maganganu. Shi yasa na zo na gaya miki sai kin ƙara kulawa cewar tashin tashina tana nan waje don za ta yi shige da ficen da za ta ce ke ma sai kin fita. Saboda haka ki san halinki.
To Gaskiya ne. To ita mahaukaciya ce da za a bata shawara ta ɗauka, ita yarinya ce? Eh, ita yarinya ce da zan bata shawara ta ɗauka? Ta yi amfani da damarta, ta gaji ta saki, ni kuma yanzu na ɗauka.
Haka ne.
Ba sai a je zuwa ba, in ma shawarwari na bata ta kashe sai ya zame mata izina a gaba.
Dai abin da ya kamata ki kenan, duk wata shawara ki ajiye shi, ki dinga shawara da zuciyarki kuma da wanda kika ga ya kin yarda da shi, wanda zai baki shawara ta gari ba gurguwa ba.
To kin gani, ai yanzu ba a yarda da mutum, ba a yarda da mutum, ba a shawara da mutum. Wannan gida da kike gani na riga na shigo shi daga nan har abada. Ba wata hanya da wata ƴa mace za ta gani ta shigo gidan nan, ke mai shigowa gidan nan ma sai ta shirya.
Allah ya sa. Gaskiya ne, amarya. Ni dai zan zo na tafi.
Da wuri haka?
Gara na tafi miki. So nake akwai inda zan je saboda ya kake ce ban zo gidanki ba, shi in ce bara na zo kuma da irin wannan maganganun da ke tashi a waje. Kin san ke ciki kike ba kuma wanda zai zo ya gaya miki.
Wallahi. A ina shirin tashi in ɗora miki abinci?
A ba komai, na ƙoshi. Wannan lemu ma da kika yi kin yi ƙoƙari.
Da Allah ki tsaya ko indomi ce in ɗora miki.
Kar ki damu. Kawai dai bara in barki a haka. Ni da zan zo suna ma. Ai ni waina za ki man, kin san ta fi komai wahala.
Zuwa suna da wuri haka.
Ƴan yiwuwa.
A'a, a dai bari in ɗan huta ko?
To shi kenan. Sai kin kuma ji na.
To shikenan, ki gaida gida.
Yauwa, za mu yi waya.
To na gode, ki gaida gida.
Hello? Ga ni nan zuwa.
Wai yanzu gidan nan ba wata matsala?
Wace iriyar matsala kuma ana zaune?
Ba ta hoto nake ba 'yar aiki a gidan nan kuwa.
Wani irin 'yar aiki? Kai da 'yar aikin zan kira ka? A'a, kar ka sa komai a ranka, kar ka ji komai da gidan nan na matar aure. Da waje duk ɗaya ne, yanda za ka sake a waje ka sake a ni fa bani da damuwa.
Hankalina ba zai kwanta. Ya za in zo gidan matar aure kuma hankalina ya kwanta?
Mijina matafiyi ne. Idan ya tafi sai ya fi wata nawa bai zo ba. Kuma babu yanda za a yi mijina ya zo gidan nan ba tare da ya sanar da ni.
Harka ta network, zai iya kiran ki bai same ki ba. Gidansa ne, tahowa kawai zai.
Ba wannan matsala. Ai duk halin da yake ciki in dai zai taso sai ya gaya mun. Kai ko yana cikin garin Kano sai ya kira ni ya gaya min ya ce gashi. Don haka ka saki jikinka mu sha soyayya.
Wallahi ni dai a fargaba nake.
Kai ma kana abu kaman ba namiji ba.
Yanzu ƙofa nawa ce a gidan nan?
A'a.
Ƙofofi nawa ne a cikin gidan? Ƙofar gate ce kaɗai, kuma duk wanda zai shigo ta gate sai ka ji shi.
Ai, kin san ni fargaba ta a riƙe ni. In aka riƙe ni kashi na ya bushe.
Ka san kisisina da kissa irin tamu ta mata. Har in bari abin da asiri zai tonu, me aka yi kenan? Ka saki jikinka. Da matsala zan kira
Ai matsala zuwa take ba tare da an gayyace ni ba.
Ba ma za ta zo ba.
Kina ji na?
Ina jin ka.
Akwai abokina da muka yi magana za mu je unguwa da shi.
Wani irin kuma abokin ka? Ba fa haka muka yi da kai ba. Ni har na gama shirya mana abin da za mu yi, yanzu kuma ka ce wai abokinka.
Ina kan hanyar zuwa gidan da ya kira ni. To akwai alƙawarin da muke so mu cika. Yanzu gobe ko jibi ki kira ni, ni kuma zan zo.
Gaskiya ni ban ji daɗi ba, na gama shirya mana komai za a zo a sha soyayya, yanzu kuma ka ce abokinka.
Kar ki damu, kar ki damu. Kwantar da hankalinki. Ba dai kin ce gidan ba matsala ba?
Ka tabbatar za ka zo?
Eh. To shi kenan. Yanzu ki kira ni ko gobe.
Sai ka tayar da hankali.
Zan zo, kar ki damu.
To shikenan, ba matsala, ina fa jiran ka.
Ta.